Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke sa an ka kwanta kai kwana sai ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kwanta yayi maholki ya ganni cikin maholki, to tabbas ni ya gani, dan saboda shaytan bai iya ɗaukar kamanni na, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, ya hito wa mutum a cikin maholki. Sai dai a wannan hadisin abin da ya kamata mu fahimta, shaidan yana iya ɗaukar sura ta wani ya zo ya ce ma shi ne annabi, tunda kai baka san annabi ba. Amma bai iya ɗaukar surar annabi da kanshi ya zo ya bayyana gare ka cikin mawalki ya ce ma shi ne annabi. Me yasa muka yi wannan bayanin? Saboda ya zo a cikin Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, Abdullahi ibn Abbas, wani mutum ya zo wajen shi ya ce mishi na yi mawalki na ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas bai gaskata shi ba, sai ya ce mishi ka yi min bayanin siffar wanda ka gani a cikin mawalki yaya yake. Sai ya ce mishi ai na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana kama da kaza, yana da siffa kaza, yana da ɗabi'a kaza, da halayya iri kaza. Ya ce tabbas haka ka ga annabi, duk wanda ya san annabi ya rayu da shi abin da zai gaya ma ba zai huce haka ba. To amma kaga wannan yana same sai in ka san siffar yadda halittar annabi take. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwar shi gaba ɗaya da rayuwar yadda halittar shi take, huskar shi, hannayen shi, tahiyar shi, gangar jikin shi, kai hatta hurhura nawa a cikin gemun shi, wannan duka sai da sabbai suka ba da labarin shi. Kuma yana nan rubuce a cikin littafin hadisi, musamman littafin Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmidhi. To dan haka idan kai maholki wani ya bayyana gare ka ya ce ma shine annabi sallallahu alaihi wasallam, to za a duba ka gaya mana siffar wanda ka gani yaya yake. Idan ka ga wani mutum wanda ba shi ba ne annabi ya ce ma shi ne annabi, to shaidan ne ya zo ma da surar wani ya ce ma shi ne annabi. Amma in kai bayanin siffar annabi yadda take, sai a ce tabbas lalle wannan annabi ne ka gani sallallahu alaihi wasallama. Dan annabi ya ce duk wanda ya gan shi a mahalki tabbas shi ne ya gani, shaidan bai iya ɗaukar surar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin ababen da ke nuna ma mahalkinka na ƙarya ne. In kai mahalki kaga an baka sabuwar shari'a, to mahalkinka na ƙarya ne. Kamar yanzu ka hito ka tashi da mawalki ka ce muna aika ga annabi cikin mawalki ya ce ka ba musulmin sako gobe kowa ya tashi da azumi, ko kuma kowa ya karanta kul huwallahu so dubu, ko annabi ya ce ga sako a isar da shi, wanda bai wannan ba, bai yi azumin nan ba, ko bai yi zikirin nan ba, ko bai yi sadakan nan ba, wani bala'i zai same shi, zai samu rashin lafiya. Kana ga yin wannan za a ce anta kazzab, anta wa hulmuka kazzabun, da kai da mawarkinka duk makaryata ne. Saboda annabi bai ba mutum wata sabuwar shari'a cikin mawarki. Dan Allah ya riga ya kammala musulunci ya cika, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi bai kwanta ya rasu ba sai da isar da saƙon musulunci gaba ɗaya. Kaga yanzu idan ka zo cikin mawalkinka ka ce muna ga wani sabon sako na shari'a na ibada wanda annabi ya baka, kaga wannan mawalkin naka ya ƙaryatar da abin da Qur'ani ya tabbatar da shi kenan. Wannan na nuna muna cewa wannan mawalkin naka ba gaskiya ba ne. Za ku ga a wannan zamanin shedan yana wasa da mutane. Kawai sai a samu wata ta kwanta ta yi mawalki, wata fasika wadda bata iya ma karatun Qur'ani ba, ba ruwanta da shari'a, ta ce ta kwanta ta ga annabi, annabi ya ce mata ita shi kanya shi ce, kuma ya ce mutane su rinka zuwa ta rinka ba su magani, sannan ta rinka ba su zikiri. Kahin ai sati ɗaya inda take daji ne sai ga ya zama gari. Saboda jahilcin mutane, kaga mutane na hitowa da ƙasashen waje, garuruwa daban-daban, wai tana ba su ruwa, annabi ne ya ba su ruwa ya ce ta raba ma mutane. Ko wani yayi maholki ya ce annabi ya ce mai ai shine mahdi, kawai a yadda da shi. Kaga waɗannan duk ababe ne na me, na shirme. Ko kuma mutum ya kwanta yayi maholki ya ce ai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin maholki, an ce mai shi ya bar sallah, an ɗauke mai sallah, ko an ɗauke mai azumi, ko an ɗauke mai zakka. Wannan ya nuna ba annabi ka gani ba.